Tashin hankali tsakanin Isra'ila da Hezbollah, sai kuma arangama tsakanin 'yan sanda da 'yan Shi'a a Najeriya. Inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta kama 'yan ƙungiyar Harka Islamiyya ta mabiya mazhabar Shi'a da dama bayan kisan jami'an ta biyu yayin wata arangama a Abuja, babban birnin ƙasar. Lamarin ya faru ne a jiya Lahadi lokacin da 'yan Shi'ar ke tattakin Yawmul Arba'in wanda suke gudanarwa a kowace shekara. A shekarar 2019 dai kotu ta haramta ƙungiyar ta 'yan Shi'a kan zargin ta'addanci da tayar da zaune tsaye, sai dai kuma zargi ne da suka musanta. Ga rahoton Imam Saleh.
Lokacin da aka soma hatsaniyar kenan tsakanin jami'an 'yan sandan Najeriya da mabiya mazhabar Shi'ar da ke tattakin Yawmu Arba'in a kusa da kasuwar Wuse da ke Abuja, babban birnin Najeriya. A cewar rundunar 'yan sandan ƙasar dai, jami'an na tsaka da aikinsu a wani wurin bincike da ke kusa da kasuwar Wuse, 'yan ƙungiyar ta IMN suka far musu, har suka kashe biyu daga cikinsu, yayin da yanzu haka uku ke kwance magashiyan a gadon asibiti. SP Josephine Adeh ita ce mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a Abuja.
Yaranmu suna wurin aiki, sai ga sunan sun fito, mata a gaba da yara, sai mazan ta baya. Kawai kafin a hangara me yake faruwa suka fara jefa su dan bom nasu da suka yi. Ba abin da muka yi musu, unprovoked kawai suka attacking 'yan sandan mu a bakin aiki, suka kashe mana 'yan sanda guda biyu, kuma suka jima guda uku ciwo, sun kona mana motoci guda uku. Ba wanda ya mutu a ɓangaren su, duk wannan ƙarya ne. In an sun ce an attacking nasu, su nuna musu gawan mutanen su da aka kashe din.
To sai dai a cewar Malam Abdullahi Muhammad Musa, ɗaya daga cikin jagorin ƙungiyar ta IMN, ba haka abin ya wakana ba.
Tun ranar Juma'a muka fitar da sanarwar manema labarai za mu fito mu yi tattakin mu kamar yadda muka saba duk shekara. Lafiya lau muka zo Wuse, muna zuwa Wuse Market 'yan sandan nan suka buɗe mana wuta. Wannan abu kamar almara. Suka harbi mutanen, wasu suka ci gaba da wucewa da tattakin har muka je Bega. Su ma 'yan sandan da suke Bega suka kama an taya mana tiyaga. Sun harbi mutane da daman gaske, a gabana wani mutum ya mutu.
Abinda su 'yan sandan nan suke cewa shine mutanen ku ne suka je suka farwa wasu jami'an 'yan sanda suna kula da harkokin zirga-zirga da kuma zaman lafiya. Wasu daga cikin ku kuna ɗauke da wuƙaƙe da adduna da bama-bamai haka da ake haɗawa da kwalba da sauransu kuka farwa jami'an tsaro.
Ba yau suka saba wannan ƙaryan ba, sannan na karanta abin nasu sun ce wai checkpoint. Dan Allah, duk wanda suke zaune a Abuja sun san da wani checkpoint a Wuse Market.
Ku me yasa kuke tare hanya kuna hana mutane gudanar da al'amuransu na yau da kullum kamar yadda ake zargin kun yi?
Mu ba mu taɓa tare ma kowa hanya ba, su dai kawai sun buɗe mana wuta, sun saba, ba yau suka saba kashe mana mutane ba.
Yanzu su 'yan sanda suna cewa kun kashe jami'an su biyu, uku suna kwance a gidan asibiti yanzu haka.
Mu ba mu kashe kowa ba, kuma ba yau 'yan sanda suka saba kashe kansu ba. In ma akwai wanda ya mutu a cikin 'yan sanda, to 'yan uwan shi 'yan sanda masu kayan gida suka kashe shi.
A Najeriya dai rashin jituwa tsakanin jami'an tsaron ƙasar da mabiya mazhabar Shi'a ba wani sabon abu ba ne. Hasali ma ba wannan ne karon farko da aka saba irin wannan arangama ba. Mafi muni ita ce ta shekarar 2015 lokacin da aka kashe ɗaruruwan 'yan ƙungiyar da jami'an tsaro suka zarga da farwa shugaban sojojin ƙasar na wancan lokaci, yayin da ayarin motocinsa ke ƙoƙarin wucewa a garin Zaria. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.